Idan kai ɗan Nijar ne, mu ɗauka cewa kai shugaba Abdulrahman Tchiani ne, lokacin da kai juyin mulki, ƙasar da take da makwabtaka da kai kuma tana da dangantaka mai ƙarfi tsakanin ku da kai da ita, wato ita ce ƙasar Najeriya. A wannan lokacin sai Najeriya ta ɗauki matakin yanke maka wutar lantarki tare da barazanar kawo maka hari. Sannan kuma wannan wutar lantarkin da Najeriya ta yanke yayi sanadiyar ɓacewar asibitoci da magunguna da mutuwar mutane ma a asibiti da kuma lalacewar wasu kayayyakin abinci da kayayyakin mutane na amfani sosai. An yi asarar dukiyoyi masu yawa sakamakon wannan wutar da Najeriya ta yanke wa Nijar. To a matsayinka na shugaban ƙasar Nijar, kuma 'yan ƙasar Nijar suka fito suka goya maka baya, suka ce sun amince ko da babu wuta za su zauna muddin dai ƙasar za ta samu 'yancin ta, sannan kuma sun goya maka baya a matsayinka na mutumin da ka zo ka ceto su daga halin da suke ciki. An yanke wuta na tsawon watanni, 'yan Nijar da suke amfanuwa da wannan wutar wajen rayuwa, wajen yin ayyukansu na yau da kullun, kama da kasuwanci da sauran abubuwa da suka saba yau da kullun da wannan wutar, sun wahala. Kuma alhalin wannan wutan yarjejeniya ce aka yi tsakanin Najeriya da Nijar. Wannan kogin da yake bayar da wannan wutar daga ƙasar Nijar ya fita, kuma aka yarjejeniya tsakanin Najeriya da Nijar a shekarun baya wacce za ta ba da damar Najeriya ta samu wutar da take buƙata Nijar, tunda Najeriya sun fi mu yawa. To shi yasa aka je aka gina injin wuta a Najeriya, sannan aka ɗauko wutar aka kawo Nijar, saboda Nijar idan ta gina dam, Najeriya ba za ta samu isasshen ruwan da zai ishe ta ba mai ƙarfi ta samar da wutar da take so. To a kuma yarjejeniyar da aka yi, ko da ana cikin yaƙi, Najeriya ba ta da hujjar da za ta yanke wa Nijar wannan wutar da aka samu a ita. So a matsayinka na shugaban Nijar, kuma ka tabbatar Najeriya ta yi maka wannan abun na tsawon watanni, 'yan Nijar suna cikin duhu, suna cikin wahala wajen ganin ba su da wuta. Sun wanda ya saba da frigo ko ya saba da AC a gidan shi ko ya saba da fanka, in dai ba mai ƙarfi ba ne shi dole ya haƙura. Duba ga da ganin cewa kowa ya san yacce kuɗin mai yake a Nijar, ba lalle ba ne ka iya sayan mai ka riƙe gidanka da shi. A wannan watannin da aka ɗauka, duka 'yan Nijar suka yi haƙuri, suka yi zanga-zanga, suka fito na fito, suka ɓata da wasu 'yan Najeriya ma da yawa. So a matsayinka na shugaban ƙasar Nijar, in ka samu damar gyara musu wannan ƙasar tasu, shin menene zaka fara yi? Tambayar ita ce ana a ce kai ne shugaban ƙasar Nijar wanda kake saurare na, a matsayin ka na ɗan Nijar, a ce kai ne kake matsayin da Tchiani yake kai. Shin wannan wulakancin da Najeriya ta yi mana, an san dai cewa mun fara gina baraj Kandaji wanda Tanja ya gina, wanda ya fara ginawa wajen shekara 10 sha nawa yanzu da ta wuce, kuma Tanja ne ya fara gina shi saboda kishin ƙasar Nijar, saboda son mu ci gaba, saboda kar wata ƙasa ta yi mana irin wulakancin da Najeriya ta yi mana bayan da aka yi mana juyin mulki a ƙasar mu ta Nijar. To amma a matsayin ka na shugaban ƙasar Nijar, kai wanda kake saurare, mun ɗauka kai ne Tchiani, aka yi maka wannan abin, 'yan Nijar suka fito suka baka gudunmuwa. Shin a matsayin ka na shugaban ƙasa, lokacin da ka je ka amso bashin dala miliyan 400, aka ce maka dala miliyan 20 za ta karasa wannan aikin da za ka yi na samar da wutar lantarki, a matsayin ka na shugaban ƙasar Nijar me za ka fara yi? Ko da ma'aikatan ka ba a gama biyan su kuɗi ba, tun da dai su ma 'yan ƙasa ne kuma za su iya ba da tasu gudunmawar domin a ci gaba. So sai ka musu bayani ka ce mun ware miliyan kaza, mun ware miliyan 20 domin a karasa mana aikin mu na wutar lantarki da muka fara wanda ba mu karasa ba. To amma fa duk watannin da aka share bayan Najeriya ta dawo da wutar da muke da ita a ƙasar Nijar wanda Najeriya take ba mu, sai muka manta da batun gina wannan baraj Kandaji din. Ina ga baraj Kandaji, ko dan haushin abin da Najeriya ta yi mana, bai kamata a ce mun bar shi. Ya kamata mu gina mu ma da kogin da suke amfani da shi, mu gina namu dam din, kuma shi ta ce wuta mai dorewa, ba wutar da muke ƙoƙarin cewa za a yi mana ba wai ta nukiliya ta wani mai duk wannan kama kama ce. Wutar da take zawa daga ruwa ita ce wuta. Kuma sannan yau ka kirkiri wutar nukiliya a ƙasar ka, ka shiga yarjejeniya ta gurɓatar yanayi, ana cewa kullum kana gurɓata yanayi kana mai, amma wutar da take zawa daga kogi ita ce wuta garanti. So ya kamata shugaban ƙasar mu ya mai da hankali a wannan ɓangaren, amma kuma gaba ɗaya shugabannin mu sun wuce wannan wajen, sun bar ma maganan. To ina ga babban abin da shugaban ƙasar Nijar ya kamata ya dai a yanzu, wannan shine maganar da muke, wannan shine dalilin da yasa muke cewa Janar Abdulrahman Tchiani ya cika alkawarin da ya ɗauka na wutar lantarki, ko dan haushin abin da Najeriya ta yi mana, ganin gobe kar ta kare mana irin wannan. Kuma yarjejeniya muka yi da ita, muka saka kuɗin mu, kuma muna biyan ta duk wata kuɗin injinan da suke da akwai a can a ƙasar. Kullum sai mun biya ta kuɗin ta, tana cewa muna biyan ta kuɗin wata, alhalin injinan mu ne muka saka aka gina da mu da nasu aka gina, aka zo muka zauna, domin muna ganin mu da mu da su kamar ƙasa ɗaya ne. Amma shugabannin su da suke kai na wannan lokacin suka nuna ba tare ake ba, suka haɗa kai da ƙasashen Turawa da sauran ƙasashen duniya suka yanke mana wuta. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka mutu 'yan Nijar, ba su ji tausayin mu ba. Amma kuma shugabannin mu ko su yi zuciya su ce su rufe wannan ruwan ma, su ma su yi dam nasu mai ƙarfi, wanda su wa'ancan wanda suka rufe musu wutar su ma za su shiga matsalar wuta, ko dan haushin wannan ma ba su yi wannan abun ba suka gyara mana. So gaskiya a nan muke gani kamar shugabannin mu sun ɗan gaza kaɗan, kuma a matsayin su na sojoji wanda suke yin faɗa domin su cika ma, bai kamata a ce su ba ne ma suka yi irin wannan abun. An san soja da cewa an kai mishi abin haushi ya zo ya rama a kai tsaye, kenan bai kamata mu abu irin na siyasa ba. Kar ku manta bayan juyin mulkin da aka yi mun amso dala miliyan 400 daga ƙasashen waje, banda kuɗaɗen da muke hada a cikin gida, banda na haraji, banda na sauran abubuwa, dolar miliyan 400 ake magana. Duk dolar miliyan 1 ta kai miliyan sefa miliyan 800. So a kaɗan ma kenan a ware miliyan 10 ma na sefa zai kusa ƙarasa wannan aikin.
A yanzu. So amma ba a ware ko miliyan 10 na miliyan 10 na dolar zai karasa wannan aikin, watakil ko miliyan 20 ko kuma ma sama da haka. A cikin miliyan 400 ba wani abu ba ne dan an ware shi. Su ma'aikatan da ake cewa za a biya, wani ma'aikata ne muke da akwai a Nijar wanda za su cinye dala miliyan 400? Ba mu da su. Har wanda za a biya bashi duka ba mu. In an ce bashi muka biya, me yasa aka riƙe mana kuɗaɗen mu na bankuna? An riƙe mana kuɗaɗen mu na bankuna, me yasa za mu biya bashi? Bankunan da suka riƙe mana kuɗaɗe ne za mu je mu biya su bashin da suke bin mu? So ya kamata gwamnatin mu a lokacin nan ta saka kuɗi ta karasa wannan aikin da ake. Kuma duk wannan project din da ake na wuta na yanzu, wanda ake cewa na gawayi ne, na sola ne, na nukiliya ne, nukiliya a nan gaba ma zai ƙara shekara 10 ma ba a ƙarasa shi ba. Amma ɗauki aikin gadan-gadan a ce yin su za a yi, sai an shekara 10 ba ƙare shi ba. So wannan aikin ne za mu jira ba mu ƙarasa barrage Kandaji ba, wanda aka ɗauko wajen shekara 15 ba a gama shi ba, kuma yanzu shine muke jira a gama. Ya kamata mu tashi mu farka dan Allah, mu gyara ƙasar mu domin ta ci gaba. Kuma 'yan ƙasar Nijar, ya kamata ku yi wa Cani kiraye kiraye akan wannan barrage Kandaji din, ko dan haushin abin da Najeriya ta yi mana mu ma mu rama. Wannan shine saƙon mu zuwa ga shugaban Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, wanda ya ce ya zo domin talakawa kuma yana kishin al'umma shi. Na san duk shugaban da ke kishin al'umma aka yi mishi wannan abin, ya kamata ya rama wa al'umma shi abin da aka yi mishi. Kuma kullum abin da yake damun mu 'yan Afirka kenan, wani mutum zai iya mana wulakanci mu ji haushi, sannan bayan ya mana wulakancin sai ya zo ya rarrashe mu, mu koma ƙarƙashin shi kuma mu zauna muna ji muna gani. A ka'ida da muke 'yan Nijar, kamata ya ma mu ce ba ma so a dawo da wutan NEPA nan, tun da tsawon watanni muka ɗauka a ƙasar mu babu wutan NEPA. Wanda suke kasuwanci da wanda suke ayyuka har ma sun saba da sababbin hanyoyin da suka nemo na samun wuta nasu na kansu. Amma gwamnatin mu ta yarda aka dawo da wannan wutar, aka dawo da ta, ga ta da tsada, ga in ka zo ba ta biya maka bukatu ma. Kuma wanda suke da sola ma da sauran injina, kuma gwamnatin namu maimakon ta ce a talakawa wannan sun zo sun yi tsayin daka lokacin da ba su wutar lantarki ma, sai ta ce wanda suke da manyan sololi su ma ta ma dora musu ma haraji. Ba ma ta gyara wutar lantarkin ta kawo musu sauƙi ba, sai ta zo ta ce ta saka musu haraji. So muna ga wannan ba adalci ba ne. A matsayin ka na dan Nijar, ka ba da gudunmuwar ka, ka zauna a cikin duhu kuma baka yi wa gwamnati complain ba, saboda lokacin ka san ana cikin matsala kuma gwamnatin mu tana buƙatar goyon bayan mu a wannan lokacin. Muka zo muka haɗa kanmu muka ce mun goya gwamnatin mu baya, ko da za mu zauna babu wuta mun yarda mu zauna. Mutane suna asibiti suna kwance ba su da lafiya babu wuta, sannan mutane wanda suka saba da kasuwancin su suna da firigo firigo nasu wanda suke kasuwa suka haƙura da shi a wannan lokacin saboda gwamnatin Nijar ta zauna daram. Muka zo kullum ake ta zanga-zanga, ana ta kiraye-kiraye ga ƙasashen duniya akan cewa gwamnatin Nijar sai ta zauna, mu 'yan ƙasar Nijar muna son ta kuma ba mu yarda cewa wata ƙasa ta kama mana hari ba. Muka ba da haɗin kanmu, muka ɓata lokacin mu, muka zauna, muka ɓata kuɗin mu, wanda suke waje suke haɗa kuɗi suna tura mutanen da suke zanga-zanga suna kwana a bakin eskadiri suna tura musu kuɗin abinci suna ci, wanda suke cikin ƙasa wanda suke da hali su ma suna ba da kuɗin su. Amma gwamnatin Nijar maimakon ta duba wannan harkar wutar ta zo ta kawo sauƙi ga mutane, har yanzu sai aka share wannan magana aka ɗebo wata magana ta nukiliya. Muke kafa yarjejeniya da Iran, muke kafa yarjejeniya da wasu sauran ƙasashe irin su Rasha, wanda in aka ce za a gina wannan tashar nukiliyar da za ta ba da wutar lantarki nan gaba sai ta ɗauki tsawon shekaru, shekara 10 ma ba za a gina ta ba. Ko aiki da za a yi kam inda na'in ba za a yi shekara 10 a gama ta ba. Amma kuma mun zo mun ce wannan project ɗin da shine da mu dogara. So ya kamata shugabanninmu na shugabannin sojoji da suka zo kan mulki su zama mutanen da ba su zama kamar 'yan siyasa ba. Bai kamata a ce su ne ba ma za su rinka faɗin magana ba za su cika ta ba. Kuma a lokacin in ban manta ba, shugaban Tchiani ya ce a wata 6 zai karasa wannan aikin, amma kuma gashi an yi shekara 2 babu ma magana ma, amma bar magana. So gaskiya wannan ba halin shugaban da ya ce ya zo don talakawa ba ne. So ya kamata ya gyara mana wannan ɓangaren. Mun gode sosai, ku yi mana subscribe da like domin samun ci gaban bidiyo irin wannan.